A Mozambique kuwa, yayin da ake samun bazuwar yaɗa bayanan ƙarya a shafukan sada zumunta, 'yan jarida suna sahun gaba wajen yaƙi da matsalar. Amarilis Gule na ɗauke da rahoton daga Maputo.
A nan cikin ɗakin labarai na Evidencias a birnin Maputo na ƙasar Mozambique, Reginaldo Tombule da tawagarsa suna aiki a wani yunƙuri na yaƙi da yaɗa labaran ƙarya. Shi da abokin aikinsa Nelson Muchandiz sun ce sun kafa kafar yaɗa labaran ta zamani shekaru 4 da suka gabata, saboda wasu kamfanonin yaɗa labarai ba sa tantance labaran gaskiya ko amfani da bayanai da zahiri a cikin rahotanninsu. Tambule ya ce ba tare da ɓata lokaci ba suka tara masu sauraro.
O jornal Evidências talvez possa ter ganhado maior
Jaridar Evidencia ta samu tagomashi sosai kuma ta yi fice a cikin ƙanƙanin lokaci saboda yadda muka tunkari aikin jarida kansa. Mun taɓa samar da wani dandali da muke tantance manyan labaran da ke yawo a shafukan sada zumunta.
Em que fazíamos fact-check.
A bana, Tambule ya faɗi dalilin da ya sa ba a ga Ossufo Momade ba, shugaban Renamo, babbar jam'iyyar adawa ta Mozambique, a bainar jama'a ba tsawon makonni yayin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa. Jaridar Evidencias ta fara binciken wani hoto a shafin Facebook na ɗan takarar, wanda ya nuna cewa Momade yana yin wani aiki.
Já tivemos contato com algum.
Mun riga mun samu wasu kayan aikin tantance hoto. Mun ɗauki hoto muka sanya shi a cikin manhajar, muka gano cewa an buga wannan hoto a shafin tun shekarar 2019. Sauyin da zai iya jawo wa jama'a fahimtar labarin da ba daidai ba.
Em 2019.
Yayin da take yaɗa labaran ƙarya a shafukan sada zumunta, cibiyar watsa labarai ta kudancin Afirka ko MISA a taƙaice. Ɗan jarida na Mozambique Armando Nutumbo ya ce ana buƙatar saka hannun jari a fannin don gidajen labarai su horar da 'yan jarida yadda za su yaƙi yaɗa labaran ƙarya.
Temos maior acesso à informação, graças
Godiya ga fasahar zamani, yanzu muna da damar samun bayanai masu yawa, kuma muna samun damar shiga cikin al'amuran mulki, alal misali, wanda ya kasance mai wahala shekaru 30 da suka wuce. Abin da ke faruwa shine tare da waɗannan fa'idodin akwai rashin amfani. Ɗaya daga cikin rashin amfanin shine labarun ƙarya.
Este fenômeno da desinformação.
MISA ta Mozambique tana samar da aikin tantance labaran gaskiya da horar da 'yan jarida, in ji Maftambo.
Existe no espaço digital
Akwai kayan aiki da ke taimaka mana, kuma mu a MISA ta Mozambique muna shirya horo ga ɗaliban aikin jarida, ga 'yan jarida da ƙungiyoyin jama'a kan yadda ake amfani da su.
Treinamentos para jornalistas.
Yayin da al'umma ke dogaro da kafafen sada zumunta don samun labarai, masu fafutukar yaɗa labaran sun ce ayyukan ƙungiyoyi irin su Evidencias da MISA ta Mozambique za su kasance makami mai ƙarfi wajen faɗakar da jama'a daidai da kuma gaskiya.